Ruwan nono ne ya ɗauke cikin haihuwa na na biyu. To amma muna zargin ko akwai magani watakila da aka sha na asibiti ya yi sanadiyyar haka. Bayan nan kuma akwai jabi da aka yi daga baya, ruwan nono ba a samun shi wadatacce. Shi nake roƙon malam dan Allah ko akwai wani abun da zan dan yi.
To wannan maganar yanzu idan na shige ta za ta iya ta ɗaga mu a maudu'in, amma ki gane, idan har ya cikin kamar yadda kika faɗa, kika ce wani magani kika sha ya taɓa miki mama, a cikin shi maman akwai abin da ake kira haiwanin sadai, wato halittun Allah na cikin mama da suke lactation, suke samar da ruwan mama, su ake kira mammary glands da Turanci.
Kwarai da gaske.
Ana iya samun nakasinsu. Idan aka samu tauyayyarsu, to ruwan nono ba zai dinga samuwa ba. Amma a al'adar wato Malam Bahaushe, kimiyyarmu ta ainihin Hausa, to in aka samu ɗaukewar mama, ana iya samun mace ta dinga yawan shan wato mouse, ita ce ayaba kenan, za ta dinga ci, ko kuma a dinga haɗa mata garirrika guda uku: garin wato farar shinkafa, garin gero, garin alkama.
Ayaba kenan.
In dai za a haɗa mata waɗannan a dinga dama shi tana sha, don Allah da ruwan nono zai ɓuɓɓugo mata.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.